Ga takaitattun labaran wadda ni Radiya Salis zan karanto. Gwamnan jihar Kaduna, wato Sanata Uba Sani, ya kira ga masu hidimtawa ƙasa da su ɗauki hidimtawarsu a matsayin wata dama ta musamman don fahimtar Najeriya da kuma ba da gudunmawa mai ma'ana ga dunƙulewar ƙasa da kuma ci gaba. Uba Sani ya yi wannan kiran ne a ranar Talata yayin bikin rufe horon 'yan bautar ƙasa na rukunin C da aka tura a nan jihar Kaduna na wannan shekarar. Kwamishiniyar ci gaban matasa ta jihar, wato Gloria Ibrahim, ce ta wakilce shi. Haka zalika, gwamnan ya yaba wa 'yan bautar ƙasar bisa kammala shirin horon na makonni 3 cikin nasara, tare da nuna ladabi, jajircewa da kuma fahimta a horon. A nan kuma, Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar na shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, da ya aike mata na neman tura sojojin Najeriya zuwa Jamhuriyar Benin domin kwantar da tarzoma bayan wani yunƙurin juyin mulki da aka yi a baya-bayan nan. Hakan ya biyo bayan wata wasiƙa da shugaban ya aike wa majalisa a zamanta na ranar Talata, inda ya buƙaci majalisar da ta amince da tura dakarun sojojin Najeriya Benin domin ƙara tabbatar da zaman lafiya a Benin. Shugaban majalisar, wato Godswill Akpabio, ya bayyana matakin a matsayin abin da ya dace. Yana mai cewa rashin zaman lafiya a kowace ƙasa da ke maƙotaka da ita yana barazana ga ɗaukacin yankin. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Bayelsa ta haramta duk wani haƙar ma'adanai da ake yi ba bisa ƙa'ida ba ga al'ummomin da ke cikin ƙananan hukumomi takwas na jihar Bayelsa. Gwamnatin ta kuma gargaɗi shugabannin al'umma da su daina ba da izini ga masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, idan ba haka ba za su fuskanci tsatstsauran hukunci. Gwamnan jihar ne ya yi wannan bayani a ranar Litinin yayin taron tattaunawa da shugabannin al'umma, manyan jami'an gwamnati da sauran muhimman shugabanni daga ƙananan hukumomi da ke jihar na Bayelsa. To idan muka leƙa ƙetare kuwa, aƙalla mutane 30 ne suka jikkata bayan wata girgizar ƙasa mai ƙarfin mita 7.5 da ta auku a arewa maso gabashin ƙasar Japan a jiya Litinin, lamarin da ya tilastawa dubban mutane barin matsugunansu. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar Japan ta ce girgizar ta auku ne a daren Litinin da ke da tazarar kilomita 80 daga gaɓar teku. Haka zalika, hukumomin ƙasar sun kuma yi gargaɗin cewa za su iya samun girgizar ƙasa mai ƙarfi a cikin 'yan kwanaki masu zuwa, tare da yin kira ga jama'a da su kasance cikin shirin ko ta kwana na aƙalla mako guda, a cewar rahotannin kafafen yaɗa labaran ƙasar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, Radiya Salis. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.